Suna da bambanci ko? Wannan ismul fa'il a ismul maf'ul, wannan kuma fa ismul fa'il. Wannan mudallas wanda aka yi magudi kenan, shi hadisin kenan, sifa ce ta shi hadisin kenan wanda aka yi magudin. Shi mudallis kuma fa shine mutumin da yayi aikin magudi din. Don haka ya ce wa ma ata mudallasan, hadisin da ya zo an mai magudi a ciki, an yi tadlisanci, sai ya ce mene? Nau'ani, kashi biyu ne. An fahimta? Al-awwalul isqat lil shaykh, kashi na farko shine jefar da shi malaminka. Isqatu li shaykh, mutum ya jefar da malaminsa. Wa an yanqula, sai ya ruwaito. Dama na ga muku an naqalu galiban suna fi mene? Arwaya. Wa an yanqula ai wa an yarwiya, sai ya ruwaito amman fawqahu, daga wanda ke sama da shi, bi an wa an, da kalma an da an, duk suna amfani da wannan kalmar an mai alkafa da kuma an mai alhamza kenan. Wani shine na farko, nau'i na mutadlisanci kenan. Shine mene? An yi da sheikh. Yadda sura abin yake shine shi yayi zamani da mutum biyu malamai. Kun fahimta? Misali, ɗauki wani mutanen guda biyu, malam number one sa mai suna Habib, wannan kuma sa mai suna Karim. An fahimta ko? To kai malam Karim ya yi girma da yawa ko? To a sa mai suna Sa'id. Ina fatan fahimta. To malam Habibu sai ruwaito hadisi daga malam Sa'id. Ina fatan fahimta. Ni kuma duk na yi zamani tare da su. Ba ma malam Habib mai yana da matsala a wajen malaman hadisi. In na ce akhbarani Habib ko an ba'ani Habib, qala an ba'ahu Sa'id, me wa za a guji wannan hadisi din saboda shigarwa ne malam Habib a ciki. Ni kuma na ganin ya kamata aiki da hadisi nan, ko kuma ina ganin dai babu laifi da wannan hadisi ko wanda ne, ko kuma da malam Habib ɗin nan yan ƙananan shekaru gare shi kuma ajin shi ne. Ina fatan fahimta. Ni kuma ga da furfura da abin da gemu, ina ganin kai bar dai abin, ko kuma su dai dalilai da malamai suka kawo, dalilan da suke sa a tadlisanci suna da yawa gaskiya. To yanzu in na zo tadlisanci a nan shine sai in ce marna ce, tunda yanzu in na ce malam Habib ya ba malam Sa'id ya ba labari, mutane ba su tuma sosai ba in ba wani ka san hakikan lamura ba. In na zo sai in ce to shi mudallisi galiban baya ƙarya, shi sa aka ce maƙudi coge. Kun fahimta? Ba zai taɓa ce maka ba haddasana ko akhbarna ko amba'ana, wanda suke nuna yaji ko kuma sami'tu, sai dai mai amfani mene? Kalmar da take a zahiri ga wanda bai da ilimin zai ɗauka cewa ya ji ne, sai in ce daga Sa'id, an Sa'idin ko an Sa'idin ko anna Sa'idan ƙala. Kun fahimta ma'annan da muka yi magana jiya ba? Ko anna ko an ko an, sai amfani shi daga an Sa'idin. Kun gano wani abu? Yanzu na goce mai kenan? Na goce malam Habibu kenan. Shine ce al'awwalul isqat li shaykh. Na farko shine cire malamin da ya an soka ta a wajensa. Wa an yankule, sai roto an man fako sama, wanda ke saman da shi malamin nasa, amma ba bil lafaz, ba lafazin da an da an. Amma aka gano bai ji a wajen wani bai ce ya ji, ya zama ƙarshe kenan. In ya ce samit ko da saka barna, shi hadisin shi ya tashi aiki kenan gaba ɗaya. Shine muka ce shi wannan aikin Imamu Shuba ke cewa tadlisanci akhu kadhib, akul kadhib ko dan uwan ƙarya ne. Shi yasa ya kausasa zance sosai akan mene? Akan tadlisanci. Shi bai da shi kwata kwata ba. Kuma gaskiya magana tadlisanci ta yi yawa sosai a cikin malamai. Akwai littattafai da aka rubuta da yawa kan mudallisai, har ma da tabaqatul mudallisina, Ibn Hajar na da shi littattafai da yawa kan haka. Matakan masu tadlisanci, akwai mai yi da yawa wanda da an gan shi hadisi a ce kai a ƙara bincikawa. Akwai mai yi ɗan kaɗan. Ina fatan fahimta. Akwai wanda ba sa da kuma ƙwace wasu karatuka masu yawa ne. A takalla dai kun fahimci me ake cewa tadlisanci na farko ko? Shine ya magudi abin nan. Wannan ana ce tadlisanci, wato akwai tadlisanci shuyukh, shine ka irin wannan goce wannan ka haɗa malamai guda ɗaya. Wanda irin wannan tadlisancin ya fi kowane wahala, tadlisu shuyukh. Ina fatan fahimta. Kana da wahala ka gano wane ne wannan abu.
Tunda duk ne karatu a wajensu, na zauna tare da su, na yi rayuwa tare da su, ya za gane cewa ban samu wajen wani ba? To su suna da yadda suke gano yadda ake gano abin. Ba zan haɗa ba faɗi ba saboda ka a sa shiga lungu.